Har yanzu muna kan batun ziyarar da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta kai a Ghana. A ƙoƙarinta na yin hulɗa ta kai tsaye da matasa da kuma nuna muhimmancin fasahar fannin ƙirƙire-ƙirƙire a faɗin nahiyar, Harris ta bayyana cewa Amurka za ta zuba jari a fannin ƙirƙire-ƙirƙire domin ganin matasan nahiyar Afirka sun iya sun tunkari matsalolin da ke addaban nahiyar da kansu. Ziyarar tata za ta ƙara haɓaka tattalin arziki akan fasaha da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin masu fasaha na Amurka da na ƙasashen waje. Ga rahoton Hamza Adams daga Accra, Ghana.
Masta Yakubu Abdulrahman na koyar da matasa fiye da 10 sana'ar kera kofofin gida da karafin tsare matattakala, kuma su duk suna dukufa kan wannan sana'a ce wajen ciyar da kansu da iyalinsu. A Ghana, an fi amfani da kofofi da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare domin ingancinsu, abin da ke janyo koma baya cikin harkar matasa masu neman magance matsaloli da kansu ba tare da dogaro da wata ƙasa ba.
Yin China door, amma nan mu ma muna mu yi. Sometimes quality yancan na outside one na ya fi ƙarfin namu, amma muna neman taimako yadda da ya ce kuma mu ma mu yi mai finishing mun na da yin shi na ya yi quality ko kwa fi nasu. Ya bar mutane sun fi son outside one na da local one na muke. Me yasa suke son outside one na? Sabida finishing mun na da sauran finishing, kuma finishing na shine machine. Nan ba mu da machines na da mu yi mu complete aikin da shi.
A wani ziyarar da take yi domin ƙarfafa alakar Amurka da nahiyar Afirka, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta faɗa wa matasa a Accra, babban birnin Ghana, cewa
And so we must invest.
Ya kamata mu zuba jari cikin harkar kirkire-kirkire ta nahiyar Afirka domin buɗe makullin ci gaban tattalin arziki, amma ba na ƙasashe 54 na nahiyar Afirka kaɗai ba, ciki har da Amurka da ma faɗin duniya. Sai dai ba zuba jari cikin harkar kirkire-kirkire kaɗai ne taimakon da Amurka ke son yi ma matasa ba, har da fannin fasahar zamani da baiwa mata damarmaki da dai sauransu.
Babu ziyarar da mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka, wato Kamala Harris, ta kawo ma mutanen Afirka zai taimaka wa mu matasa. Kuma zai sauya tunaninmu na cewa ba sai ka fita kasan waje neman arziki ne za ka samu arzikin koko a'a za ka dace ba. Taimakon matasa kan harkar kirkire-kirkire zai taimaka wa matasa, sa'an nan kuma zai sa mu dogara ga kanmu, ba wai sai mun dogara ga wani ba. Sai sa muna gode wa kasan Amurka da irin wannan ziyara da ta kawo mana da gudunmuwa da ta bayi.
Ko shin me matasa ke buƙata gun gwamnatin Amurka?
Muke buƙata ga gwamnati American da muna neman taimako yadda da ya taimaka muna mu ma mu yi fiye ga yadda suke yi, ba shi lalle an te outside an je an so an zo da shi ba. Ko da mutum na buƙata she zo cikin Ghana no ya yi ya sai yadda yake so.
Lamarin aikin ga da ni da kaina nake yi na turaruka, to na ji daɗi don na samu ƙarin ilimi a cikin wannan lamarin da kuma lamarin packaging. Shi yana da cikin abin da ke kawo mana rauni. Idan muka samu wannan, ya taimaka min in samu alkhairi ciki, kuma 'yan uwana da suke can Najeriya ga baki ɗaya su ma su samu wannan alkhairin da yake.
Afirka na ɗaya daga cikin manyan ƙawaye na Amurka, kuma Amurka ta jaddada ƙoƙarinta na tabbatar da ci gaba ga ƙasashen ta fannin tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, abin da zai haifar da amfanin bai ɗaya tsakaninsu. Hamza Adam, taskar VOA, Kumasi, Ghana.